Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 27 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, ce ta yi daidai da 8 ga watan Maris kin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Jinjina ta musamman zuwa ga matan duniya gaba ɗaya baki ɗayansu. Kasancewar wannan rana ta 8 ga watan Maris rana ce ta tunawa da gwagwarmayar da mata suka yi. Kasancewar duk wani wanda ka gani mace ta aike shi, banda Annabi Adamu alaihi salam. Saboda haka muna jinjina ban girma zuwa ga mata iyayenmu, musamman ma waɗanda ke rayuwa cikin ƙauyuka. Haka zalika ba za mu manta ba da tambare-tambarai tambaranmu ta Nobi, Hajiya Hadiza Bazoum, sakamakon gwagwarmaya da jajircewa da take yi domin kawo tata gudunmawa gami da goyon baya zuwa ga baban demokarasi, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 yake ci gaba da gwagwarmaya da jajircewa sakamakon ci gaba da garkuwa da shi da ake yi ƙarƙashin jagorancin babban dogarin fadar shugaban ƙasa wanda aka sani da suna Cani. Tarihi ba za ya mancewa ba, saboda babu laihin zamne, babu na tsaye, babu hujja ko ɗaɗai, duk da irin sabbatun da Cani ya yi na cewa ta yi masa ko ta yi sure. Tarihi sai ci gaba da bayyana mana al'amara yake yi ga hili, muna ganin su tantarwai. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da baku kariya cikin hukuncin nashi. Idan mun tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan, jiya Alhamis 7 ga watan Maris kin shekara ta 2024, a babban birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, a wurin nan da ake kira da Faran Fayon da ke cikin cibiyar ƙungiyar nan ta Intermondialiste wadda aka sani da suna Alternative Espace Citoyen, wuri na dandalin baje kolin ra'ayin 'yan ƙasa mazansu da mata. Aka gudanar da wata babbar muhawara ko lacca wacce ta ba da dama ga ɓangarori daban-daban na al'ummar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, musamman ma ma'aikatan bayar da labarai cewa da 'yan jarida, a ƙarƙashin wani take: aikin jarida a cikin lokaci makamancin wannan irin na kama karya. Albar Shehu ne ya jagoranci wannan muhawara wacce ta ba da dama ga Dr. Sule Aji, masanin halayyar ɗan adam da kuma kimiyyar siyasa da ake kira da suna politologue, tare da ɗan jarida Bubakar Jallo. A cikin wannan muhawarar an yi bayanai dalla-dalla inda aka tuna ma 'yan jarida irin yadda ya kamata aikinsu ya kasance a cikin hali makamancin wannan. Yayin da ra'ayoyi suka bambamta, wasu suna ganin cewa akwai buƙatar yi ma 'yan jarida hannunsu mai sanda, ganin irin yadda aka ɗauki wata muguwar hanya ta hana ma da yawa daga cikin masu son su tofa albarkacin bakinsu damar su tofa shi. Ma'ana, aikin jarida a cikin kafofin yada labarai na gwamnati da ma wasu masu zaman kansu ya ɗauki wata hanya wacce ana ganin cewa ta saba ma ƙa'idar shi wannan aiki. Wanda ake ganin cewa murya guda ce ake ji shine abin da ke gyaran waɗannan sojoji da suka yi ma demokaradiyya karan tsaye. Tun daga ranar 26 ga Ga watan Yulin da ya gabata kawo yanzu. Abinda Dr. Sule Aji ya kira da ba daidai ba, kuma akwai buƙatar 'yan jarida su shiga taitayinsu, su ɗauki kuzarinsu cikin hannayensu, ganin irin yadda suka taka rawa iri daban-daban tsawon tarihi. Kasancewar wannan ba shine karo na farko ba da ake ganin sojoji suna yi ambaliya cikin lamuran siyasar ƙasarmu ta Nijar ta hanyar murɗa wuyan demokaradiyya. Yayin da a ɗaya ɓangare Bubakar Jallo ke ganin cewa ai waɗannan sojoji ma sun nuna halayen dattaku ga ɓangaren 'yan jarida, ganin cewa akwai waɗanda suna son su wuce makaɗi da rawa ko kuma suna ba da wasu labarai waɗanda yake sun saba ma abin da ake kira da suna kishin ƙasa, ganin irin halin da ake ciki na tashe-tashen hankula da dai sauransu. Abin da Sule Aji ya ce, a'a, ai hankali, ba a gaugawar yaban ɗan kuturu har sai ya girma da yatsun shi. Sun taɓa ganin irin wannan lokacin da janarkin soja marigayi, Allah ya ji ƙarai, Ba'are Mai Nasara ya yi juyin mulki. Ya tahi da 'yan jarida salim alim, ba yabo ba fallasa. Amma lokacin da Bare ya bayyana cewa za ya takarar neman shugabancin ƙasa, sai a salatu ta walwale, inda aka gani saɓanin ra'ayi ya shiga tsakanin gwamnatin mulkin sojin Ba'are Mai Nasara da kuma 'yan jarida, wanda shi Dr. Sule Aji, idan ba a manta ba, yana ɗaya daga cikin mutanen da aka ci mutunci da kuma zarafinsu a lokacin wancan mulki. Saboda haka Sule Aji ya kwatanta cewa to ko Cani a bari har a gani, in bai bayyana wani ra'ayi ba na son ci gaba da ɗarewa saman kujerar mulki, wanda da yawa daga cikin mahalarta wannan taron muhawara suke ganin cewa in ma 'yan jarida ba su yi hankali ba, talalabiya ta ɗauke su, to za su haɗuwa irin wadda 'yan siyasa suka yi a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Wanda farkon faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin da ta gabata, da yawa daga cikinsu suka yi marabas, suka taɓa, suka ce ye. Yanzu kuma sannu a hankali ana ganin suna biyan wannan bashi da tsada, saboda ranar 11 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 da ta gabata, ranar da Cani ya yi ga na dare 1001 ta kura da zomo, ya bayyana cewa Allah ji kan demokarasi, kai can ku jam'iyyun siyasa. Wannan magana ɗaya daga cikin mahalarta taron ne, wato shugaban jaridan nan wacce ake kira da suna L'Autre Républicain, Alhaji Muhammadu Suleiman, shine ya ja hankalin sauran abokanan shi 'yan jarida akan cewa su yi hattara su kiyaye. Darussa abin riƙewa a cikin wannan muhawara shine 'yan jarida su komo cikin hayyacinsu, su yi aikinsu irin yadda ya kamata. Saɓanin abin da wasu suke kira da kayi wata kalma sai a danganta ka da rashin kishin ƙasa. Na labusanni magana ƙasa ta ƙasa ce. Masana halayyar ɗan adam da dama a cikin muhawarorin da suke yi, musamman ma a ƙasar Mali, sun kwatanta cewa lalle kishin ƙasa wajibi ne, daidai ne ai kishin ƙasa, amma su waɗanga masu goyon bayan sojoji, kishin ƙasar da suke nihi ya sha bambam da kishin ƙasar tantagaryar shi, saboda su a wajensu duk wanda bai da ra'ayi irin na waɗannan sojoji tsakanin Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar, ma'ana shi ba ɗan ƙasa ne na gari ba, ba ya son ƙasa, ya kamata ma a ƙalubalance shi. To wannan abu, a cewar masana da manazarta al'amuran yau da kullum, abu ne wanda yana kawo rarrabuwar kanu cikin al'umma. Don haka sai an yi hattara an kiyaye. Gayin gaskiya baya hana abuta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.